أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ya 'yan uwa masu bibiya, a ci gaba da karatun wannan littafi namu na Ahadari, yau ma kamar kullum insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Za mu tashi su'al, tambaya, kan fada'ilu salah, wato mustahaban sallah guda nawa ne? Sai ce jawab, amsa, wa fada'iluhuma 15 fadilatan, wato mustahaban sallah guda 15 ne. Na'am, sai ce na ɗaya, rafa'ul yadaini inda al-ihram hatta tuqabila al-udhnayn, wato daga hannaye zuwa, wato daga hannaye a yayin kabbaran harama zuwa daura da kunnuwa, daura da kunnuwa, wato daidai da kafada kenan, ya zama yana daidai da kafada, tsawon su kuma ya zama daura da kunnuwa. Na'am, sai na biyu ya ce wa qaulul ma'amumi wal fadhi rabbana wa lakal hamdu, wato mamu da kuma wanda yake mai sallah shi kadai zai ambaci amin a lokacin da wato aka gama karanta Fatiha kenan. Sai na uku ya ce wata aminu, na'am, wa qaulul ma'amumi wal fadhi rabbana wa lakal hamdu, wato faɗin rabbana wa lakal hamdu ga mai sallah shi kadai da kuma mamu. Na'am, sai na uku ya ce wa ta'aminu badal fatihati, da kuma wato yin amin bayan Fatiha, lil fadhi, ga mai sallah shi kadai, wal ma'mumi, da kuma mamu. Wala yaquluhuma al imamu illa fi qira'ati sirrin, wato sai malam ya ce shi kuma wato limami ba zai faɗa ba har sai dai idan karatu ne wanda yake a sirri. So amma na wasu malamai sun yi maganan ko da karatun da yake wato a bayyane, liman ma yana iya cewa amin. To amma na dai a nan ana maganan daga sauti, wato mamu za su fi daga sauti, ko da liman din zai ambata ba zai zama sautin su ya zama daidai ba. Mamu su ne za su daga sauti a lokacin cewa amin idan liman ya gama karanta Fatiha kenan. Haka shi ma mai sallah shi kadai, shi ma zai daga sauti wajen kiran, wajen ambatan amin din a lokacin da ya gama karanta Fatiha. Na'am, sai na huɗu ya ce wa tasbihu fi ruku'u, da kuma tasbihi a cikin ruku'u, yayin da mutum ya yi ruku'u zai yi tasbihi. Na'am, sai na biyar ya ce wa du'a'u fi sujud, wato da kuma yin addu'a a cikin sujjada, da yin addu'a a cikin sujjada. Sai na shida ya ce wa tadwilul qira'ati fi subuh, da kuma tsawaita karatu sura a cikin sallan asubahi. Sai ce wa zuhur, da kuma sallan azahar, na'am, talihan, wato da karanta, wato da tsawaitawa din, matuƙar tsawaitawa kenan a cikin sallan azahar, wato asuba da kuma azahar. Sai na bakwai ya ce wa taqsiruha fil asr, da kuma wato takaitawa a sallan la'asar, wal magharibi, da kuma sallan magariba, wato da gajartawa dai, da gajartawa a cikin sallan wato la'asar da kuma magariba. Na'am, sai na takwas ya ce wa tawassutuhuma fil isha, da kuma takaitawa a cikin sallar isha, cikin sallar isha. Na'am, sai ce na tara, na'am, wa takwinu suratul ula qabla thaniya, wato sura na farko kuma a karatun ya zamanto suran farko, wato sura a raka'an farko ya dan fi tsayi, ya fi tsayi, sai wa adwalu minha, wato ya fi tsayi fiye da na farko. Wato na biyu, lokacin da ka karanta na farko a raka'an farko kenan, ya zama ya dan fi tsayi fiye da wanda zaka karanta a raka'a na biyu. Na'am, sai na 10 ya ce, na'am, wal hay'atul ma'lumatu fi ruku'u was sujud wal julus. Na'am, ya ce wal hay'atul ma'lumatu, na'am, fi ruku'u was sujud wal julus. Na'am. Dan tsaye da karatu. Na'am, wato na 10 mala yake cewa wal hayatul ma'lumatu Wato da kuma dukkan abubuwan da ake aikata su fi ruku', a cikin ruku'i, was sujud, da kuma sujjada, wal julus, da kuma wato zama. Ma'ana anan shine kamar yadda ya yi magana akan wato tasbihi a cikin ruku'u da kuma addu'a a cikin sujjada, to shine sai ya tattaro kenan da dukkan abubuwan gabaki ɗaya kenan, kamar tasbihi ɗin da addu'a da kuma abubuwan da ake yi wato a cikin zama, kamar zaman tahiya kenan, kuma zama guda biyu na tahiya da ake yi. Na'am, sai na 11 ya ce wal qunutu sirra qabla ruku'u, wato da yin alqunuti a sirri, wato kafin a yi ruku'u kenan, wa ba'da sujud, da kuma bayan sujjada. Sai ce fi thaniyati subh, wato a cikin sallan asubahi, wato raka'a na ƙarshe kenan a cikin sallan asubahi, raka'a na biyu a cikin sallan asuba zaka iya yi kafin ruku'u da kuma cikin sujjada. Sai ya ce wa yajuzu ba'da ruku'u, sannan kuma ya halatta a yi shi kafin ba'da ruku'u, bayan an yi ruku'u, idan aka yi ruku'u aka dago kafin a tafi sujjada kenan, wato shi alqunutu din. Na'am, sai na 12 ya ce wa du'a'u ba'da tashahhudil thani, da kuma yin addu'a bayan tahiyya na biyu, shi ma wato mustahabi ne. Sai na 13 ya ce wa yakunu tashahhudu thani, sannan ya kasance tahiyya na biyu din adwala min al-awwal, ya zama yafi tsayi wato fiye da na farko, wato tahiyya na biyu ya zama yafi tsawo fiye da tahiyya na biyu. Na'am, sai na 14 ya ce wata yamunu bisalam, da kuma damaitawa wurin yin sallama, wato a inda aka yi sallama bayan an yi da sallah ya zama ka damaita. Na'am, sai na 15 ya ce wa tahariku sababati fi tashahhudi, da kuma karkaɗa 'yan yatsu, karkaɗa yatsa a yayin tahiyya. A lokacin da kake tahiyya ya zama yatsan kare tsaya cat, ya zama yana ɗan karkaɗa shi, wannan shi ma mustahabi ne. Na'am, za mu dakata a nan. Wa qulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.